Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa, sai kuma Jaruman Dambe TV da 'Yan Mazan Jiya TV. Wani lokaci kuma kuna iya samun maimaicin wannan shirye-shirye a Matasan Dambe TV da kuma a Shamsu Shagon Niga TV, wani sabon channel kenan. Duka wannan shirin yana kuna iya samun shi. Kuma barka ku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri, wato na Mu Tattauna, shirin da mukan tattauna akan muhimman abubuwa. Wani lokaci mukan yi sharhi, mu yi fashin baki, kuma muna gayyato muhimman mutane domin su ba da haƙƙi ga maudu'in da muke tattaunawa akan shi. Kamar yadda kuke gani dai, har yanzu yau muna cikin garin Sokoto, kuma ina tare da shugaban gidauniyar Ɗan Isa Foundation kuma ciyaman na Al'amin Sokoto TV a WhatsApp group, wato Alhaji Mustapha Usman Gusau. Ranka ya daɗe, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So ranka ya daɗe, ya hanya, ya wannan lokaci, kuma ya damana?
Alhamdulillah.
To kusan duk lokacin da mutum ya kawo kanshi cikin wannan shiri na Mu Tattauna, akwai muhimman abubuwa da muka tattauna.
Gaskiya ne.
Musamman abin da ya shafi ƙungiyar da kake jagoranta yanzu ta Ɗan Isa Foundation. Amma kafin mu je, ita wannan ƙungiya kusan in ce wata ƙungiya ce da ta haɗa mutane, ko in ce masu ra'ayoyi daban-daban, musamman ta harkar wasannin dambe daga Gurmaɗa da Jamus da Kudu. Kai a ra'ayi wani ɓangare kake, duk mutane su sani, saboda abin namu ya yi tahi da kyau.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mustapha Usman Gusau. Ciyaman na Al'amin Sokoto TV kuma ciyaman na gidan Sarki Dan Isa Foundation, abin da ke gudana yanzu. Na yi tattaki daga garin Gusau zuwa nan Sokoto domin tofa albarkacin bakina ga ababen da suke yawo ko ina. To tambaya da kai man ta farko, ɓangare na supporters na dambe, Gurmaɗa, Jamus, Kudu ko? To ni ɓangaren Gurmaɗa nake.
Masha Allah.
Kuma Gurmaɗan na gaske, ba na laɓe-laɓe ba. Ban da wani abin da ke gabana a duniya irin Gurmaɗa da supporters.
Gaskiya ne.
Da in yi supporters ɗin wani abu ba Gurmaɗa ba, ƙara in bari.
Gaskiya ne.
Kuma akan Gurmaɗa, in Allah ya yarda, sai dai lahirar ma za ta yi kura.
Gaskiya.
Amma ban iya wani abu wanda ba Gurmaɗa ba, sai dai in bar kallon damben gaba ɗaya a canza wata hulɗa.
To dalilin ita wannan tambaya dama shine saboda ita Sarki Ɗan Isa Foundation, duk waɗanda suke zuwa suna yin wata magana wadda ya shahi na martani ko ƙorafi ko wani abu, suna danganta ƙungiyar kacokan ta Kudawa. Wanda kana jin mako a hirar da muka yi jiya nake cewa, to shi wanda muke hirar da shi nake tuna mishi cewa bayan mance cewa akwai irin ku na Gurmaɗa da Jamus waɗanda sun kaga alherin ta ya sun ka shiga. To abubuwa da dama suna ta faruwa.
Na'am.
Amma za mu yi wata 'yar ƙaramar shimfiɗa, mai gida.
Ta.
Saboda su masu kallo su fahimci ma menene abin nan ya shafa.
Gaskiya.
Shin ƙungiya ta Sarki Ɗan Isa Foundation mecece, sannan menene manufarta?
Na'am. Yawwa, to alhamdulillah.
Na'am.
Duka muna jin maganganun kowa. Kuma duk maganar da aka aza a YouTube mun bi ta, mun saurare ta, mun ji yadda take da ta manya, da ta matasa, da ta ƙanana duka.
Haka.
A ƙungiyar Ɗan Isa Foundation wani abu ne wanda duk lokacin da mutum yi niyya ga aikin alkhairi, to zai fuskanci wasu matsaloli masu yawa.
Haka.
Wanda idan matsalolin suka yi mai barazana ko suka firgita shi, to shi ya asara.
Gaskiya.
Ƙara ya tafi ya mutu mugu ne da ya dakata da abin da yake niyya na alkhairi.
Gaskiya.
Domin idan maƙi alkhairi ya hana ka alkhairi, to me amfanin farawa?
Haka. Babu.
Kaga babu amfanin farawa.
Babu shi ƙwarai da gaske.
Sannan duk masu maganganun da suke magana, zarge-zarge ya yi yawa.
Na'am.
Akwai maganar da ake ta gaskiya, amma zargin ya yi yawa. Yana da kyau mutumin da zai magana ya ji tsoron Allah.
Haka.
Bayan jin tsoron Allah, duk abin da zai faɗi, ya faɗi abin da yake da haƙiƙani gare.
Haka ne.
Kafin mu shiga, ina kan hanya akwai wata hira da na karo da ita.
Haka.
Ina gab da shigowa Sokoto, na baro tire lambar tireta.
Haka.
Akwai wani Umar Ote yake ko?
Umar Ote ɗan
Ya yi wasu maganganu waɗanda shi kanshi ya kamata ya ma kanshi nasiha da kanshi, ba sai an mai wa'azi ba.
Na'am.
Nasiha ita ce, daga cikin hirai ya nuna mai ilimi ne shi, ko wani ɓangare na boko da na addini ko?
Kwarai da gaske.
Kuma sannan shi cikakken wayayye ne saboda birnin Kaduna aka haife shi.
Haka ne.
To ko da birnin Saudiya aka haife mutum, in zai magana ya gaskiya. Yanzu misali a nan Sokoto ya zo yi wannan magana.
Sokoto.
To menene maganar Sakkwatawa a Sakkwatance na Shehu don gaskiya aka yi?
Don gaskiya an kai, don gaskiya.
To kaga mata tun da garin Sokoto ya shigo, ba garin Kaduna yake ba.
Ba Kaduna yake.
Maganar da zai faɗi ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya.
Haka ne.
Daga cikin maganganun da yake na farko, yana maganar Sarki Ɗan Isa ana bin shi don kuɗin shi. To Alamin, ka san waye Sarki Ɗan Isa?
Na san sarki.
Na san waye Sarki Ɗan Isa.
Ka san shi.
Mun yi zama jaruman dambe tare da shi.
Haka.
Mun yi zama Dambe Warriors tare da shi. Mun yi zama Katsina Dambe Champion da shi.
Gaskiya.
Mun zama Alamin Sokoto TV da shi.
Haka.
Haka ne ko?
Wannan gaskiya ne.
Yanzu kafin ya kafa wannan foundation, duk taron nan da muka yi da shi gaba ɗaya, misali tunda ni ina ciki kuma jam'in takasir ni dan kuɗi nake bin Sarki Ɗan Isa?
A'a.
Magana ta farko kenan. Akwai wani dattijo wanda in shi ya san shi ya san shi, in bai san shi ba kai ka san shi wane ne. Muna tare a tafiyan nan da wani dattijon arziki, Alhaji Salisu Dogo Maraban Nyanya.
Kwarai da gaske.
Dan kuɗi yake bin Sarki Ɗan Isa?
Ba don kuɗi Salisu.
To shi Alhaji Salisu Dogo yaron Sarki Ɗan Isa ne?
Ba yaron ɗan sarki ba ne.
Wannan kenan. Akwai wasu abubuwa da suke so su sani a foundation. Muna iya bayyana masu wasu. Wasu ba za su sani ba. In sun yi aula dubara ba za su sani ba. Saboda shi dama abokin gabanka makami yake so ya samu, kuma musamman ta hannunka. Da duk abin da ake turowa, da yaran da ake turowa, da abubuwan da ake. Akwai ma wani munafukin addini wanda ya shigo foundation da neman yaudara. Kuma Allah ya tona asirin shi, ba a je ko ina ba. Saboda ba dan Allah ya zo. Da siffa ta damfara. Ya kira foundation zai ba su mota guda biyu. Gashi, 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 gashi. Ƙarshe ya fake ga ya taho ga inda ya tsaya. Amma yana son foundation ta waɗi gidajen damben da take so a kai mata mota. A turo mai kuɗin mai naira 160,000. Daga nan da Allah ya tona asirin shi da ya hayo babu labari. To duka abin da ake shiryawa na Allah, ka yi taka tsantsan da kulla ma abin sharri, ka tsaya ka yi abin da kake da haƙiƙa.
Wannan gaskiya ne.
Wannan hirar da na game da ita wurin tahowa yanzu. Na farko, ya ce shi mai ilimi ne na addini, mai ilimi ne na zamani. Na karanci wani littafin Shehu Dan Fodiyo.
Na'am.
Ya ce al'alimu la ya'malu bi ilmihi ma'a iblisa sawa'u.
Na'am.
Malamin da ya san addini bai amfani da abin da ya sani na addini ba, to da shi da shaiɗan duk ɗaya ne. Alƙur'ani ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka kuskura ka tsaya ga abin da baka da sani kan shi, ka ce kana da sani. Daga cikin maganganun shi ya ce ya san kowa. To gani tsakaninka da Allah ka sani, ni dai wallahi ban san ka ba. In ka san ni, a ina ka san ni?
To.
Sarki Ɗan Isa na san shi sama da shekara 7. Ka ga ba foundation ɗin shi don in samu wani abu na kai kai ni ba.
Kwarai da gaske.
Sannan misali, mun yi taro wanda da ya hirgita su a Kano.
Gaskiya ne.
Taron nan da ya firgita su a Kano. A taron nan an ba Labaran Ɗan Gwamba naira 500,000, misali ne zai.
Wannan haka yake.
To, sauran abubuwan da ya bayyana aka yi su ba ɓoye ba. To nawa sarki ya bani? Tunda ka san dan kuɗi muke bin sarki, ni nawa sarki ya bani? Bari in misali da ni, ba zan misali da kowa ba.
Gaskiya ne.
Sannan ba mai iyawa, sarki ne kawai ke da abun badawa. Wannan ba za ka ji wannan sirrin ba, wannan sirri ne na gida. A yanzu muna da Major General a tafiyar mu na soja, mai kuma ƙarfin faɗa a ji, mai ƙarfin abun shi, kuma mai ɗaukar abun shi ya ba da a taimaki al'umma.
Gaskiya ne.
Shi ma ka san shi? In ka san shi, wane ne? In wane ne, nawa ya ba foundation don gudunmuwa?
Gaskiya ne.
Yanzu haka a foundation muna haɗa kuɗaɗe. Don dukkan muna da abun yi.
Wannan gaskiya ne.
Muna haɗa kuɗaɗe a bayan ƙasa. Wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Sarki Ɗan Isa bai san muna haɗa su ba. Don haka wanda zai shigo foundation, in zai shigo don a bashi wani abu, ya zama shi inda yake. In ka kuskura ka shigo foundation, aljihunka zai yi kuka. Sarki Ɗan Isa babu wanda ya alƙawari da shi gab ka shigo foundation ya je yadda kai daɗi. Abin da shigo da mu foundation abu guda ne, shawarwari ne. Kamar misali, duka wakilai an naɗa. Inda ake aje kuɗi mai kula da su daban. Inda ake kawo kuɗi daban.
Hanyar shigowa da kuɗi daban, waɗanda ke raba kuɗi a yi kaza a yi kaza daban, kowa da aikin da yake a foundation. Amma ba kuma wanda aka yi alƙawarin za a ba albashin kaza ko kaza ko kaza, babu shi. Bari in ba wani misali.
To.
Yanzu idan aka ce Sarki Ɗan Isa, dole a faɗa Aliyu Jari.
Dole a faɗi Aliyu Jari.
Haka ne ko?
Wannan haka yake.
Aliyu Jari, sarki ya aike shi Bauchi, ya aike shi Abuja, ya aike shi Katsina, ya aike shi Sokoto, ya aike shi Birnin Kebbi.
Birnin Kebbi. Gabana an kai.
Kuma duk abin da yake kaiwa abin arziki ne.
Duk arziki ne tabbas.
Sannan abin arzikin nan da yake kaiwa, akwai ma mashina na hawa.
Gabana an ba da.
An ba da ko?
Gabana ba.
To, Aliyu Jari yana da mashin?
Aliyu Jari bai da mashin, ni dai na je har gidansu Aliyu Jari.
To misali, idan Aliyu Jari bai samu mashin ga sarki ba, wanda bai ji bai gani ba, bai san inda yake ba, sarki ya ɗauki mashin ko bayyana ko ɓoye ya bashi.
Wallahi ban mashin ba.
Shi wannan abin riya ne. Akwai abubuwan da suka bani ɗan damuwa. Na gaya ma ni Gurmaɗa ne.
Wannan gaskiya ne.
Duk duniyar dambe wallahi. Duk duniyar dambe wallahi tallahi billahi, a shugabannin supporters ba ɗan da nake kamna irin Alhaji Ya Kashi Ankari. Duk da zan tsaya gaban shi ba zai iya kiran sunana ba. Amma ina jin kiman mutumin nan ga raina. Ina son shi har cikin raina kamar in gaya ma Allah. Akwai abubuwa da dama wanda in sun taso, tunda ni bai san da ba zan iya kiran shi saboda wasu abu ya gabata, ko kuwa ina ciyaman na foundation na Ɗan Isa, ba zai ma yadda da kamar shawara ta ba, tunda gani yake kamar mun raba gari da su. Kuma ni a rayuwata ba haka ba ne.
Haka yake.
Idan wata wuta ta taso, Alhaji Yahaya matsayin shi na dattijo, ba ni da shakka zai iya kashe ta. Dan neman abin da har in mutu ba zan manta ba. Ba kuɗi ya ɗauka ya bani ba. Bai ma san ni ba. Amma haka kawai na ɗaga waya na kira Alhaji Yahaya, ya ɗauki wayata cikin wani azumi. Kuma na ji daɗin wayata da ya ɗauka, kuma na gaya mai matsalar da ke akwai. Ta ma wannan matsalar muni ta foundation. Tunda matsala tsakanin ɗa da uba ai babba ce.
Babba ce.
Tunda wannan ka zo na zo ne. Gaman tsinciya ne da ragga.
Gaskiya ne.
Kuma duk group ɗin duniya an haɗa shi don zumunci.
Wannan haka.
To in za ka zanna group kai cece ku ce da wani, me amfanin zaman shi?
Babu.
Kaga duk group ɗin da za a haɗa, duk abin da za a samu ciki akasin zumuncin an dai same shi ne, amma cewa ake don zumunci.
Gaskiya ne.
To tun daga mun tsinciya da ragga ne, kaga wannan abun ma shine mafi sauƙi ga shugabanmu Alhaji Ya Kashe Alkari ya maganin shi tun kafin ya kawo yanzu. Kuma Allah ya sani ta ƙalƙashin ƙasa duk abin da zan yi na yi. Allah bai yadda ba. Har ta kai ta kawo ga Alhaji Yahaya ga sarki. Sarki ya faɗi, Alhaji Yahaya ya faɗi. Abin bai kai abin gani ba.
Abin bai kawo kallo ba gaskiya.
Ka gane ko? To shine na ga ya kamata shugabanni waɗanda suke faɗi a ji. Tunda ka ga mu yanzu da mu da foundation ɗinmu da duk waɗanda ke cike ga wasu ma mu 'yan iska ne. To duka dai mun ba su da Allah. Saboda dukkan su an ce ba wanda ba a taimaka ba ko?
Haka ne.
To haɗaɗɗen ƙungiya ta ƙasa misali, bari in yi misali da ni, menene ta taimake ni da shi? Kuna magana babu wanda ba a taimaka ba, mutum in zai abu ya faɗa abin da yake da haƙiƙani. Kana da masoyi wanda yana son ka kamar ya kashe kanshi, amma kai baka ma san yana son ka ba. Wallahi tallahi billahi al'amin zan sake maimaita, ina son Alhaji Ya Kashe Alkari kamar in gaya ma Allah. Kuma ban san ina iya saba mashi. To amma dalilin na yi haƙuri da lamarin Gurmaɗa. Amma na supporters fa, ba na ƙauna na ƙungiyance na Gurmaɗa na WhatsApp.
Na ƙungiya, na ɗaya group na
Na yi haƙuri da ita, kuma haƙurin wallahi na har abada ne da izinin Allah. Shi wanda ya cire ni a group ɗin Gurmaɗa, ina cikin Esco group, ina cikin babban dandali na Gurmaɗa. Amma akan na bi sarki an cire ni. Albarkacin Annabi Muhammadu, har ranar da yau mai nadil munadi Allah zai karɓi mulki, ba zan ƙara koma cikin WhatsApp na Gurmaɗa ba. In ma an maida ni zan fita, an yi aikin banza ci da uwan mata, ba zan tsaya ba. Amma mutunci na dukkansu yana nan. Sai dai mutum guda wanda ya cire ni, domin bai san ni ba, ban san shi ba. Bai san mutunci na, ban san mutuncin shi ba. Abin da nake ni ba ina nufin bai da mutunci ba. Ya sani.
Kwarai. Baka san matsayin ka ba kai.
Ya cire ni. Ban san nashi ba.
Haka ne.
Ya cire ni ne dai kawai saboda na bi Sarki Ɗan Isa. To ni Sarki Ɗan Isa ya hima shi. Dalili, ba mu taɓa wata hulɗa da shi ba in ba haɗuwar mu gidan Gurmaɗa ba. Kamar ɗazu yadda na gaya ma. Mun haɗu da Sarki Ɗan Isa da damben jaruman dambe. Mun yi abin arziki da shi. Mun haɗu Dambe Warriors, an yi abin arziki.
Mun haɗu Katsina Dambe Champion, an yi abin arziki. Alamin Sokoto TV an yi abin arziki duk da Sarki Dan Isa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Shi kuma wannan ban san shi ba sai gidan Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Babu dalili, ba laifi ne ba. In dai laihi mi aka ce na yi laihi ba a ce ba. Dama Alamin an taɓa irin wannan. Ni na gaya ma abin da ban so, sharri ƙasa, abin da baka gani ba a ce kaza.
Gaskiya ne.
Ka yi haƙuri haka na kamar na wuce ka da surutu.
Ba matsala.
Za ka kai gaba ka.
Duk na gane magana da suka fuskanta haka.
Sharri, bari in kwatanta ma sharri saboda kai ma an taɓa yi maka shi.
Gaskiya.
Amma da aka yi ma ka ji daɗi? Bari in tunatar da kai, ka san kowane sharri ne a yana da yawa. Ni wanda ya tsaya mana ga zuciya, tunda sannan ina gidan Gurmaɗa aka yi maka shi.
Gaskiya ne.
An ce ana hidda sirrin gidan Gurmaɗa ana gaya ma, in baka manta ba.
Ƙwarai da gaske.
Wa aka azamawa? Akwai wani Aminu Kallabi ko?
Eh, Aminu Dan Kwari.
Wanda yake ma nunin kaman kai yayin shi ma ne.
Kwarai da gaske.
Dalilin aka hidda shi gidan Gurmaɗa.
Kwarai da gaske.
To a wannan lokaci Allah ya sani ni ban Najeriya, ina Mali wajen kasuwa ta, kuma inda nake Mali wurin ba sabis. Ka san suna da yawan bandits, wasu wurare babu sabis.
Kwarai da gaske.
To sai aka ce a hidda kowa gidan Gurmaɗa kuma a mai da kowa. To ni wannan lokacin ban san a hidda ni ba. Dan da daga wannan lokacin da a hidda ni, ko da na dawo na iske an mai da ni, wallahi zan hita. Dan ba gidan aljanna ba ne.
Gaskiya ne.
Ba gafara ake nema wurin ba. In ma gafara ake nema wurin, hanyoyin neman gafara yawa gare su.
Suna da yawa.
Amma ai ma kazai ai ma sharri a ce tuhume ka da abin da baka ji baka gani ba.
Allah gaskiya.
Wannan abin yana da muni.
Gaskiya ne.
To sai aka zo kuma yanzu wannan matsalar ta Sarki Dan Isa Foundation. Koken da yake ta yi, yana ta koke a duba, a duba, an ki dubawa. A'a, sarki ne mutumin banza, sarki ne bai da mutunci, sarki ne bai da ladabi, sarki ne bai girman manya.
Gaskiya.
To sai mu diba daga shigar sarki tafiyarsu zuwa yau. Shin abin da ake cewa bai da shi, bai taɓa yin ko ɗaya ba?
Menene abubuwan da Sarki Dan Isa ya ma ita wannan babbar ƙungiya ta ƙasa wanda su ake nuna kamar bai yi ba, wanda ƙila su waɗanda suke irin wannan kuwace-kuwacen ƙila ba su ma san ya yi shi ba, ko ba haka ba?
To.
Menene alkhairan da Sarki Dan Isa ya
To bari mu faro ta sama mu yi ƙasa.
To.
Abin da ya sa na ce maka haka, ba zan so in mance da wannan abin da muke ciki ba.
To.
Saboda kamar yadda na gaya ma, ni ne chairman na foundation.
Kwarai da gaske.
Sarki Dan Isa in aka ce shi ne wane ne, kowa sai shi wane ne.
Kwarai da gaske.
Amma kuma ni abin da na sani ga Sarki Dan Isa, duk wanda ya san shi ya san haka.
Haka.
Sarki Dan Isa shi lalurar kai shi bai taɓa azama kowa ita ba. A tahiyar group na ƙungiyar dambe ban taɓa sanin ya azama wani lalura ba.
Babu.
Amma bari mu yi waiwaye adon tafiya.
Gaskiya ne.
A taron mu da kai da shi da sauran waɗanda suke cikin group ɗin, in ƙarya ne su zo su faɗi.
Gaskiya ne.
Muna wani group, Katsina Dambe Champion. A wannan lokacin shi ya aje matsayin shi na chairman. Ina ganin kamar Ali Musan Jari ne chairman ko?
Eh, Aliyu Musan Jari ne ya ban mari ƙoƙari.
Yawwa, to akwai mataimaki na wannan group kamar Nura Noise ne.
Nura Noise, to yana yiwuwa Nura ko Adamu Yobe ne.
Adamu Yobe, eh, Adamu Yobe kai.
Adamu Yobe.
Adamu Yobe.
Eh.
To sai aka kawo contribution. Aka ce a yi sarki contribution, matar shi ta yi.
Gaskiya ne.
Ya shigo cikin group ɗin nan ya kama faɗa. Ya ce Aliyu Jari kawai ya tura ma wannan haihuwa da aka yi, bai san me ya kawo ta cikin group.
Gaskiya ne.
Aka ce za a yi contribution, ya ce bai so. Aka yi ta fama. Aka ce mai dole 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 sai an mai contribution. To ni a rayuwa ta duniya shi na san an taɓa yi ma Sarki Dan Isa.
Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fito suka kalubalanci masu cewa dole sai an yi.
Contribution ɗin nan Contribution ɗin nan yana gana abin da aka haɗa ma sarki naira 14,500 ko 15,500.
15,500 ne.
Iyakar kuɗin nan kenan kwata kwata.
Kwarai da gaske.
To sarki ya taɓa kawo ma ƙungiya wani kuka?
A'a.
To duk abin da yake na alkhairi ai bayyana ne ba ɓoye ba ko?
Bayyane ne.
To sai aka ce riya ce yake yi. To da Allah jama'a, meye matsayin riya a addini? Riya a addini ita ce shirkul asgar, ƙaramar shirka.
Shirku. Na'am.
Ita ce riya. Kaga yanzu a gare su sarki menene? Sarki mushriki ne.
Haka.
Ɗaya kenan ko? Na biyu, ban taɓa jin ƙa'idojin group ba in zaka shigo. Mun haɗu da kai ta group, mun daɗe muna mu'amala ta group, amma ba ka ganna ba, ban ganka ba sai daga baya ba.
Kwarai da gaske.
Ban san wasu doka ta group wanda za a ce in ka shigo sai an san addininka ko al'adarka ko sana'arka ko garinka ko wurinka. Idan sarki ba a san shi ba, ba a san wane ne shi ba, mutum zai fito ya faɗi cewa shi ga baban shi, ga unguwar shi, ga garin shi. To sarki kenan shege ne, bai da uba ake nufi ko menene matsayin sarki? Ba a san sana'ar shi ba. Shin sarki ɗan damfara ne ko ɗan robbery ne ko ɗan kidnapping ne?
Kaga wannan yana da kyau ka tambayi.
Ko daban kuɗi ya kai.
Yawa, yana da kyau ka tambayi mutum me ya ɗauki matsayin sarki. Kaga can an ce ma sarki mushurki. Nan an ce ma sarki ba a san asalin shi ba, kaga shege ne kenan. Nan kuma an ce ma sarki ba a ma san sana'ar shi ba.
Ba ta iya ɗan bashi ma ne.
To da haka sai mu tsaya mai nazari. To shi sarki wane ne? Duk abin da ya aikin banza ne, duk abin da ya shirme ne, duk abin da ya bai iya ba, duk abin da ya ba dan Allah yake ba. To zalamin.
Na'am.
Muna da wani abu wanda ni da sarki ne kawai muka san wannan. Ba a bayyana da shi a gidan nan ba. Duk da ni ne ciyaman. Yanzu misali akwai gurmaɗa mu, dan ni gurmaɗa ne. Ba za a sani neman wani abu a kudu ba. Ko a Jamus.
Gaskiya ne. Haka.
A gurmaɗa za a sani nema.
Haka ne.
Sai sarki ce in je in diba gurmaɗoɗi kamar waɗanda suka gaza ko masu son taimako.
Gaskiya ne.
Ya rubuto mai su. Idan foundation ya take taro gaba, a taimake su. Na rubuta guda 10 na aji, na tabbatar mai kuma ya tabbatar da za a taimake su misali. Amma ba wanda ya sani, ko 'yan foundation ba su sani. Daga cikin gurmaɗoɗin nan duka kasan su, amma bari in ma misalin guda uku sun cancanci a taimaka masu ko ba su cancanta ba.
To.
Akwai Siddin Matankari.
Ni ne babbar shaida akan Siddin Matankari.
Ya cancanta a taimaki Siddi.
Ya cancanta, don ni na je na ga halin da yake ciki.
Ɗaya kenan. Akwai Umar Gundumi, shi gundumin ainihin Gundumin mai gurmaɗa.
Akwai Umar Gundumi. Kwarai da gaske.
Ya cancanci a taimakai.
Ni ne shaida saboda ni ke kula.
Akwai Reza Bunza.
Akwai Reza, ƙwarai da gaske.
To wannan na tsaya mana. Amma sarki guda 10 ya sa in lissaho gurmaɗa waɗanda zai taimaka. Shin duniya akwai wanda sarki ya wannan maganar da shi na wannan taimakon mutanen da za a yi? In akwai shi ya fito ya ce gashi, ko da kau wanda suke goga ma sharri ne Aliyu Jayi. Bai sani ba. To shi wannan taimakon da sarki ya niyya na waɗannan mutane gazaji guda 10 a gurmaɗa. Yanzu shi ma riya ne, Alhaji?
Ba riya ba ce.
Idan ya ba su kuɗin nan, yana son su zo hili yanzu su buga mai damben da zai burge shi. A matakin da na san sarki waye sarki, a irin son da yake yin Bahagon Dutsen Mari. Da Allah ya kawo rayuwar Bahago yau. Da Bahago ya san yana da mai gidan da bai taɓa mai gida iri ne ba.
Wallahi Allah, gaskiya ne.
To wannan shine abubuwan da nake gani, duk maganar da sarki ya yi hira ta farko.
Gaskiya ne.
An ce ya yi zagi.
Na ce.
Ya yi ta biyu, an ce ya yi zagi. Ya yi ta uku, an ce ya yi zagi. Kuma ba inda ya zage shi yasa ga ta hudun ma ya zagi. Saboda in kana kunyar babba har ya nema tattaki, Biɗi kulki rafkashi, yanzu kuna tashi daidai.
To biɗi kulki. Gaskiya ne.
Shi sako ana son sako ya kai inda ake so ya kai.
Gaskiya ne, mai gida.
Saboda sarki ya kauce, bari in gaya ma, ba kare sarki nake ba.
Gaskiya ne.
Ko wannan hirar da muke da kai da shi, sako zai je gare, zai je ga ƙungiya, zai je ga kowa. Ko yanzu nan da muke hira da kai, wallahi na hisan Alhaji ya kashe alkari da sarki. Amma dan na hisan Alhaji ya, ni ba zan ma sarki sharri ba. Abin da nake maka nihi, can haɗuwan mu, dole wani sirrin mutanen gidanmu na foundation ku yi haƙuri, dole wani sirrin in bayyana shi, dan akwai mutanen da ba san ma abin da suke ba, za su zo su yi ta karatun foundation, foundation, ba san menene ba.
Gaskiya ne.
Abin da zan bayyana daga ciki, duk shugabannin Najeriya, ban san wani wanda sarki ke ganin kima shi da mutunci shi ba ila Alhaji ya kashe alkari.
Shi kan shi ya faɗi.
Ka gane ko? Na farko can da muke cikin foundation, huɗubar da yake mu akan Alhaji Hayya.
Haka.
Alhaji Hayya mutumin kirki ne. Alhaji Hayya dattijo ne. A duk tafiyan nan ba abun da wanda ke abun da ya kamata a yi lokacin da ya kamata a yi irin Alhaji Hayya. Na biyu, da ya foundation duka sai ya ɗungurungum ya ɗauka ya ba ran Alhaji Hayya kashe alkari saboda mutunta Alhaji Hayya. Da ya ba su. Shi kuma Alhaji Hayya, saboda ya barranta ga masu zargin cewa ya ba da gudunmuwa a yaƙe su, ya hito ga media da ko'ina ya ce su fita. Kaga a sanda haka foundation, Ahmed Makera shine vice chairman na foundation.
Gaskiya ne.
To da wannan magana ta hito, Ahmed Makera da kanshi ya fit da kanshi, ba kore shi aka yi ba. Me yasa Ahmed Makera wannan? Dan ya zanna lahiya da iyayen gida ne. Da Ahmed Makera ya fita aka rusa wannan tsari na farko na chairman, sai aka sake dawowa. Har yau dai sarki, ga duk mai hankali da tunani ya san yaran ya kashi alkari suke riƙe da wannan abu. Aka ɗauki ciyaman aka bani. Ni gurma da ne, kamar yadda na gaya maka. Kai ni in aka yi wani daga daga, ni babban manyan ma ni ban san wanda ya hina zama gurma da ba.
Dan tawo na sani. Kuma aiki na ne shi nake gurmaɗancin nake na zuciya na rayuwa. Yanzu misali in ni ba Gurmaɗa ba ne. Bari ma wani misali.
To.
Allah ya ma Altina Raha rasuwa.
Haka ne.
Na je har Dugu, a ba Dugu, Raha ta Dugu.
Raha.
Na yi gaisuwa ta saboda soyayya. Cin da Kaliya makaɗin Gurmaɗa ne. Na je har gidansu na yi gaisuwa ta saboda soyayya. Alu Dogon Ginga rasuwar da yi. Na je har Ginga na yi gaisuwa ta saboda soyayya.
Haka.
Na je gaisuwar Shagon Ɗan Gero.
Gaskiya ne.
Na je gaisuwar Manu na Ginga. Na je gaisuwar Ɗan Bawa na Bakoshi. Na je gaisuwar Bahagon Dutsen Mari. Na je gaisuwar Umaru. Umaru Matankari, yaron Siddin Matankari.
Na sani.
Mai kama da Bahillacin nan. Wanda ana mai kiɗi yana nuna hagun shi haka. Na je gaisuwa ta yi. Sannan akwai wani Umaru Bahago. Shi ma Umaru Matankari yake. Amma ba Matankari ga ta Ginga ba.
Matankari ta wajen Digi?
A'a, Matankari ta Kwaifa.
Ita ce ta Digi ta wajen hanyar Kwaifa, eh. Na sani.
Ta garin su Baba Adamu Isa Kwaifa, wanda ga garin su Baba Adamu Isa Kwaifa ga ɗanyen gari.
Yawa, in ka wuce Kano haka ka yi gaba.
To Ga abin nan, ga Matankari nan. Akwai wani Umaru Matankari wanda aka yi mai zahi. Shi ma ya rasu.
Shin ba yawa sunan garin da aka ɗauke ko ba faɗa ko ina?
Akwai dai ɗakin gari.
Ɗan gari haka wanda aka ɗauke hanyar garin su.
Hanyar garin suwa?
Shi Eh, Matankari kan hanya ne.
Bisa titi fa ne. Daga Suru. Hanyar da za ta bullo da kai Daɗin Ko sabuwar hanyar nan da Sa'idu ɗakin gari.
Na'am.
Nan ne garin yake bisa titi.
To, na fahimce
In ka wuce Gero ka wuce Kwaifa, sai Matankari, sai ɗakin gari, sai ka taso ma Daɗin Kowa.
To.
Akwai wani Umar da aka taɓa yi garin mai zafi ne.
Na'am.
Har gidansu na je na yi gaisuwa rasuwa ta yi.
Ka yi gaisuwa. Haka ne.
Na je kai niki na yi gaisuwa a Lofada. Ka fahimta? Na je na gaisuwa Umar Mugu. Ban san adad Gurmaɗan da na je wanda ya rasu wanda na gaisuwa shi ya fi Gurmaɗa 20. Kuma ba komai ba ne saboda son da nake ma Gurmaɗa. Ya kai ya kawo ma gidajensu ɗaya ne wanda ban kwana ba. Na je Gulmare na yi gaisuwar ruwa. A yawon ma da nake na duniya nan na fara ganin ana noman aya. To sai in ga yadda kake son Gurmaɗa daban, ni ma yadda nake son su daban. Ƙiyayyarka da ni ko ƙiyayyarka da group ɗin da nake bai isa ya sa ka samun ƙiyayyar Gurmaɗa ba. Sai dai baka son zama da ni shi kenan. Kowa ya kama gaban shi ya sabga gaban shi, kowa ya zanna lafiya.
Gaskiya ne.
Ka gane ina zuwa. Har yau dai a mutuncin da Sarki Dan Isa ke gani na ga Alhaji Hayya. Wannan abun ya ƙara man son Sarki Dan Isa. Aka zo aka fara tagagin nan, ai abun kaɗan ne ya taso aka yi ta yin shi. Ran da ya sa taron foundation na farko, ran nan aka sa taron Kudawa na karrama sarauniyar Kudawa.
Haka ne.
Suka kira shi suka ce suna ba shi umarni. Da lokacin ana zanna lahiya. Ya yi tsammanin abin mai yiwuwa ne sai ya janye.
Gaskiya ne.
Sai bai yi taro daidai da ran da za su yi.
Haka.
A yana da damar da zai taron shi daidai da yadda za su yi, amma saboda ladabi da biyayya ya ƙiya.
Haka ne.
Bai samu zuwa taron ba saboda hidindimun duniya sun yawa. Amma duniya ta gani ya ɗauki kuɗi 50,000 ya ba Aliyu Jara kai ma sarauniya Kudawa.
An yi haka.
An yi haka ko?
Tabbas.
Bayan ya ba sarauniyar Kudawa wannan sako, kuma sako duniya ta gani.
Kwarai da gaske.
Akwai Kudawa da yawa a taron. Amma ƙarshe me ya faru? Sai aka yi kalanda don ƙara karrama ta.
Kwarai da gaske.
Saboda mutuncin da ke tsakanin Alhaji ya kashi alkari da sarki. Ya ce ya sai ma sarki kalanda 100,000. Duniya ta gani.
Haka.
Sarki bai yi gardama ba.
Gaskiya ne.
Bai mai da yawo ba. Ya cire kuɗi ya ba da. Duk wannan ba ganin mutuncin Alhaji ya ba ne?
Mutunci ke sa wannan.
Kaga yana ganin mutuncin shi.
Da sai ya bashi da kuɗin sai ya biya su.
Aka taho. Mu da ke tare da shi, ni dai ban kira shi ba gawa shi Alhaji Yahaya dan bai san lamba ta ba, amma ni ina da lambar shi. Amma wanda muke tare da shi Ahmed Makera. Duk ƙoƙarin da za mu yi na ƙarƙashin ƙasa kada ma Alhaji Yahaya ya shiga wannan lalura ta ci tura. In kuma zai shiga, ya shiga cikin hikima ta ci tura. To abin da nake hasashe zai iya kai ƙarshen komi. Hakan ma ba za ta kai sa ta faru ba. Amma sai gashi ta faru, ya zanna gashi ga sarki, shi ya faɗi, sarki ya faɗi. Abin bai kai abin gani ba, abin bai yi kyau.
Kana magana program wanda suka yi shekaran jiya da AA Control.
Abubakar Adam Control.
Na'am.
Na'am.
Na sani. Ci gaba, ci gaba mai gida.
To. To wannan abu ya zo, aka yi wannan abu, to ban ji daɗin wannan abu ba. To kaga yanzu sai kuma wasu abubuwa suka yi ta biyowa baya. Wannan ya shigo ya ce sarki kaza, wannan ya shigo ya ce sarki kaza. To ni abin da nake kira ga shugabanni, in na ce shugabanni, su waɗannan ukun su ne shugabanni. Alhaji Tanko, Alhaji Yahaya Kashi Alkari, Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu. Su ne kamar haɗaɗɗiyar ƙungiya. To bayan su Ya kamata sauran shugabanni masu son ƙarshen matsalar nan duka dai da yake na yanzu wasu yaran su suna cewa su ba su so a kai ƙarshe.
Dama ina so in maka wannan magana, ciyama. Mahiyancin abin da ake ganin kamar yana ta rura wannan wutan kamar rashin.